Rahmanir Rahim. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Ni ne Zuma na Bala Shagari, na Altine Shehu Kajiji, na Farfesa Kawoji, na Ibrahim Gwaggo Dan Shinkafi, na Sani Gwamna Mayinci, na Emir Dan Sadau. Yanzu ga mu gindin mangoro, inda aka cewa muna zuwa gindin mangoro, to ga mu gindin mangoro. Damben sallah wanda za a yi a gidana. Kai mai kallo, Neja, Kaduna, Nasarawa, Kogi, area cikin gida. To ka gaugauta taho a kallon damben sallah gobe da sahi.
Za a damben safe kenan gobe?
Za a yi damben sahi gobe, za mu yi na marici. Ka gaugauta zuwa kallon dambe da sahi.
Bayan an sauko idi kenan.
Bayan an sauko idi za mu hallara nan da sahi a yi damben sahi. Da marece akwai dambe. Wan sahi ke kuma akwai damben sahi ranar rabon nama da sahi ran Alhamis. In an kai damben sahi kuma a yi na marece. Ranar Juma'a babu damben sahi, na marece ɗaya za mu yi. Amma ran Asabar akwai damben sahi.
Yana cikin barka da sallah shi ma.
Yana cikin barka da sallah ran Asabar. Ranar Lahadi akwai damben sahi, da marece akwai damben marece. To daga nan mun kama damben marece, mun kama damben Lahadi, Lahadi, damben sahi, sai radda kuma Allah gwada muna wata kuma sallah in Allah ya kai mu.
Da rai da lafiya.
Da rai da lafiya. In Allah ya kai mu, ba aikin mu ba, aikin Allah na. Kana taka Allah na tashi. To da yadda Allah, wannan dambe da zani na sallah na bana, duk shekara ina yin damben sallah, kana ganin irin uwar wacin da aka yi tsakanin 'yan dambe da 'yan dambe 'yan uwansu. Ranar wargin sallah, ranar gida zai ɗunke, zai cika, za ka ga ɗan dambe kowa ya samu alferi. Don haka ina gayyata ɗan kallo duk inda yake. Kaga gidan Ali Zuma na Bala Shagari, na Altine Shehu Kajiji, na Farfesa Kawoji Furoba, na Sani Gwamna Mayinci, na Emir Ɗan Sadau. Allah ya ba mu sa'a. Muna roƙon Allah da ka gwada mana sallar ga, in Allah gwada mana sallar ga ta gobe lafiya, Ubangiji Allah gwada mana ta baɗi lafiya. Ubangiji Allah ya kare mu, ya tsare mu. Wagga gwamnati, Ubangiji Allah ka ba ta nasara, ka ba ta ɗaukaka, ya ba ta nasara, ya ƙara mata hikima. Duk mai son wani hitina ga ƙasa, Ubangiji Allah tsorata shi, ya hana mai hitinan nan. Mu 'yan Najeriya ne, 'yan ƙasa ne, ba mu son abin da faru. Muna son mu dai ƙasar mu ta zanna lafiya.
Kowa ya hulɗoɗin shi.
Kowa ya yi hulɗar shi, wanda Allah ya ba ya samu, wanda bai ba shi ba ya hankura.
Gobe zai samu.
Gobe zai samu. Don haka muna roƙon Allah ya ƙara ɗaukaka gwamnati, ya ƙara daraja ta, ya ƙara ɗaukaka ta. Allah ya kare ta. Kuma Ubangiji Allah ya tsare mu. Ubangiji Allah sa ƙasarmu ta Najeriya ta zanna lafiya. Mu zanna lafiya, babu ruwanka da wani tsokana ko ka yi wani abu ka zo ka nuna kai kaza kaza. Duk wanda Allah ba, sai fa Allah ya da shi.
Ko ba ka so.
Ko kana so ko baka so, da Allah ya yi mutum, to ka dangana ka hankura har wani lokaci. Duk inda Allah ya yi, sai ka yi shugaban ƙasa, sai ka yi. Kai duk da ciyaman Allah ya sa sai ka yi, sai ka yi shi. In kansala Allah ya nuhu ka, kana da rabo ka yi, sai ka yi. Yanzu mutane sun, duniya an waye, kowa mutane sun waye. Yau a Najeriya, yanzu gani ba ɗan boko ne ba, ba yi boko ba. In ka ce in rubuta suna na, ba ya rubuta. Yau ni ne coordinator dambe na Najeriya. Ba aikin Allah na ba? Allah ya bani, ba ni ba kaina ba. Don haka babu hasada, babu bakin ciki. Mu zanna ƙasar mu lafiya, Najeriya ta zanna lafiya. Ubangiji Allah ka ba mu wadatar da arziki kan da Allah na son mu. Kullum ruwa aka yi muna, ba a kwana uku ruwa. To akwai daɗin da haka? In ga abinci ya samu ga ƙasa, akwai abin da muka tsoro a duniya? Duk abin da za a yi sai abinci ya samu ga ƙasa, haka wata hauka. In babu abinci ga ƙasa, babu wata hauka. Don Allah jama'a, don Allah jama'a, Don Allah jama'a a zanna lafiya. Ubangiji Allah kuma ya ba mu sa'a. Allah ka taimake mu. Wanda Allah ya gwada mana sallar ga lafiya, Allah ya gwada mana ta baɗi lafiya. Ubangiji Allah kare mu. Allah kare gwamnatin ƙasar mu da mutanen da an Najeriya, Allah ɗaukaka su. Ɗan boko in Allah ya baka, to kakka cuci na ƙasa gare ka, ka taimake shi. Kar ka ce a'a wai lokacin da ina wahala, a'a ai ba kai kan baka ba, Allah ya baka. Duk abin da kaga mutum na yi na wani ɗanga wai shi yana kuri, yana cikin babban mota ko yana cikin wani abu yana wani kuri, Allah ya bashi. Ba kai ka ba kanka ba, wallahi Allah ya baka. Kuma kana ji kana gani akwai wanda za ka ga gwamna zai yi ka gane wallahi keke mota hawa ta buwaye, ba Allah ne ba. Don haka jama'a, don Allah don annabi mu zanna ƙasar mu lafiya, mu zanna ƙasar mu lafiya, banda hitina. Ka je kana faɗa da ɗan uwanka ko kana faɗa da wani, duk abin da ka gani wai ka ce wai ka zo ka ce wane abbe ban mulki ba, ƙarya ne. Allah abbe baka ba, ka dogara ga Allah. Ishu.
Ba mai yi sai
Allah ne abbe baka mulki ba, ba wani abbe baka ba. Kuma ina ƙara faɗa ma 'yan dambe na
Kasu je
ban da zuwa wurin Jangul.
jangul.
Kuma ban da faɗa da hukuma. Hukuma ta yi ƙarfin kowa, kowa ya kai.
'Yan kallo ma kana ba su shawara su ma.
Ina ba 'yan kallo ma shawara, ban da faɗa da hukuma, ban da abin ga, ban da ka ja hukuma. Ita hukuma waji ma ta kai. In ɗan wiwi kake wai ko wani kana wani kuri kana wani abin kana shaye-shaye, zuwa ɗaya za ta yi taima allura ta sati ɗaya ko sati 2 ka mutu. Ban da faɗa da hukuma, wallahi ku ji tsoron Allah, ku ji tsoron hukuma. Ubangiji Allah ya kare mu da mun kai wa gahira ta bana lafiya, Allah gwada mana ta baɗi lafiya. Allah na gode ma.